Bismillahirrahmanirrahim. Bakar Inuwa. Babi na 36. Bingo City, Taura House. Barci suka sha sosai kamar yadda Ramadan ya so. Ga Anna daga falo na musu gadi, don ko da su Basma suka taho wai anan za su yi breakfast ko su tai. Duk da ta san da wahala hayaniyarsu ta kai ga sashen Ramadan ɗin. Dama tun da ya shiga ya gaishe ta bayan sallar asuba ya ce kar a yi musu breakfast da wuri. Don haka ba a ɗora ɗin ba kuwa sai kusan 11 na safe. Zuwa 12 an kammala komai, an kawo falon fat ɗinsa an shirya bayan an gyara shi yana ta ƙamshi. Duk da ba wani datti ya ba. A yanzu ɗin ma kusan tare suka farka, sai dai motsinta ne ya tada shi. Sai ƙoƙarin janye jikinta ya hana hakan. Cikin yanayin kasalar barci ya miƙa hannu ga side drawer ya ɗauko agogonsa ya ɗan kalla time. Cikin limshe idanu da buɗewa. Har 12 ta gota, agogon ya ijiye da kai lips nashi a goshin Rauda da ta ƙi buɗe ido ya sumbata. Kafin ya sake ta ya sauka baki ɗaya ba tare da yayi magana ba. Bata iya motsawa ba sai da ta ji ya rufo toilet ɗin. Ta miƙe da ƙyar ita ma don barci ne da bata saba yi ba a ce tun sallar asuba har kusan 1. Gadon ta shiga gyarawa a ɗan gurguje ta mai da net ɗin yadda ta gansa. Sosai yake burge ta don ya sake ƙawata gadon da ɗakin ma baki ɗaya. Har falo ta fito neman kayan shara, cikin sa'a ta samu a cikin kicin bayan ta kare ma falon da kicin ɗin kallo. Komai akwai na buƙatar ɗiya mace, har tana mamakin sai ka ce mai mata. Shara ta gama tana tsaka da mopping ya fito. Bata yarda ta kalle sa ba sai shine da ke binta da kallo ya nufi mirror yana faɗin. Wa ya sa ki wannan aikin? Amsa ta bashi ba tare da ta yarda ta kalli inda yake ba. Ba kowa. Komai bai sake cewa ba har ta kammala ta fita da kayan. Ta ɗan jima kafin ta dawo da fatan Allah ya sa ya saka kaya. Sai dai addu'ar tata bata ci ba don har lokacin ɗaure yake da towel tsaye a gaban wardrobe da alama kaya yake nema. Kai ta kauda cikin sauri ta faɗa toilet. Baki ya ɗan taɓe don duk yana kallon ta ta gefen ido. Ta jima bata fito ba har sai da ta leƙo ta ga baya ɗakin. Da sauri-sauri ta yi shirinta cikin atamfa da ta yi mata kyau matuƙa. Ga ɗinkin ya fidda jikinta tsaf kamar ka sace ta ka gudu. Ɗauri ta yi mai sauƙi amma ya mata kyau, ta saka 'yan kunne kawai har da yafi mayafi, sannan ta fito da nufin zuwa gaida mutanen gidan. Duk da kunya da nauyin ƙin zuwa akan lokaci na cinta, a tunaninta Ramadan ma na can. Sai dai tana fitowa falo ta ci karo da gogon nata zaune cikin kujera ƙafa ɗaya kan ɗaya yana kallon labarai a talabishin. Da alama sallar azahar ya je yayo kawai ya dawo. Tsam ta yi a falon ɗaki kamar ba za ta ƙaraso ba. Sai kuma cikin dauriya ta ci gaba da takowa har inda yake. Kanta a ƙasa tana wasa da zoben hannunta ta ce, "Ya Ramadan, zan je na gaida su Anne." Maimakon ya amsa mata duk da idonsa ba a kanta yake ba, sai ta ji ya riƙo ta ya zaunar saman cinyarsa. Mutsu-mutsu za ta fara ya dakatar da ita ta hanyar yaye bel ɗinta gaba ɗaya. Banda ƙauyanci meye na zuwa gaban miji da bel? Duk da maganar ta ba ta haushi sai ta dake, a sanye ta ce, "Wajen su Anna fa zan je." Wasa yake da jelar kitson ta idonsa a TV. Sun ce sun yafe yau ko ƙofar korido ɗin can ba za ki je ba.
Na yi gaisuwar da take ai tun ɗazun. Kai ya Ramadan, wallahi bai kamata ba a ce ban je na gaishe su ba. Ga shi dama lokaci ya gama shigewa ai da kunya. Maimakon amsa mata maganar ko barin ta tafiya sai ya ɗaga ta daga jikinsa shi ma ya tashi. Dining ya nufa da ita don shi ta yunwar cikinsa ma yake yi. Dole ta hiɗiye komai don ta ci serious kamar ba shi ba. Tsoro ne ya ɗan fara kama ta.
Na gudun karfa mutumin nan ya juya mata baya bayan ya raba ta da mutuncinta. Don ta ga tun jiya ya koma sha mata ƙamshi irin yadda yake yi mata a baya. Da wannan tunanin ta yi saving nashi komai. Za ta zuba nata ya hana ta, ya mata nuni da ta zauna kawai. Dole ta bi umarninsa, zuciyarta fal tsoron abin da ba haka ba ne. Shi Ramadan yana ɗan daurewa ne kawai don guje ma abin da zuciyarsa ke kwaɗaita masa game da ita. Don tausayinta yake ji matuƙa. Amna mai shekaru da suke gab da nashi duk da tana da larura ba ta iya jure ɗaukarsa a koda yaushe balle ita. Dan sau da dama idan ya je gare ta sai ta yi kuka, balle Rauda da yake makallan jaririya. Shi kansa ya san ya yi juriya shekarun da babu Amna. Amma ya tabbatar ɓacin rai da tashin hankali ne suka girmama juriyar tasa.
Yanzu ko da ya ɗanɗana baya jin zai ɗaga ƙafa duk da ƙoƙarin hakan da yake yi. Tare suka ci abincin, Rauda na ta sinne-sinne. Shi dai bai kula ta ba, daga ƙarshe ma ya amshe cokalin ya koma bata da kansa. Ina ƙasa ta shige amma babu damar gardama don ya haɗa girar sama da ta ƙasa.
Ko da suka kammala falon suka sake dawowa, ya kuma ɗaura fuska yadda ba za ta roƙe sa fitar ba. Dole ta kama kanta don koko da ya zaunar da ita ma ƙarshen three-seater sai ya kwanta shi ya ɗaura kansa a cinyarta. Ya kuma Kano hannayenta duka biyu ya ɗora a sumarsa sannan ya canza musu tasha. Rauda babu bakin magana. Tun tana cinna baki gaba har laushin sumar da take makallan za ta yi ƙarfi saboda yanayinta na irin tamu a da ya fusge ta. Ta tura yatsunta a ciki a hankali. Limshe idanu Ramadan yayi da sauke numfashi a hankali. Don hakan abu ne da yake matuƙar so a rayuwarsa shi ma. A hankali ta ci gaba da wasa da yatsunta cikin sumar. Cike da shauƙi har ta shagala ta manta da wa take tare. Haka ta ci gaba da wasa da sumar kansa cikin shagala tana kallon fim. Yayin da shi nashi idon ke alimshe ya lula duniyar tunani. Kowa bai damu da rashin ganinsa a gidan ba har yamma. Sai Gimbiya Sa'ada ce da ta cika taifam da takaici. Don har Munira ta aiko ce mata CID ɗinsu ta koma ta sanar mata ai duk yau ma ba ta tunanin Rauda ta ga rana. Gara Ramadan kan ya fito ya yi sallah. Dama kuma shi ya je ya gaishe ta da safe ma. Har lunch ta shirya masa da kanta da maganin da Adda Asma ta kawo wai na fidda son Rauda a ransa ne ya tsane ta. Har sai ya mata korar kare a Government House. Sai dai abin da bata sani ba na tsananin jan ra'ayinsa da mallakar zuciyarsa ne akan Aina'u. Malamin da ya bata ya tabbatar mata Ramadan ya ci maganin nan sai ya manta har Gimbiya Sa'ada ɗin ma da Kaftaura Family ya koma ƙarƙashin ikon Aita Aina'u. Hatta da mulkin ƙasar na ya Aina ce za ta koma mai tsarawa da zartar da yadda za a yi. Sai dai kuma Ramadan ya kwafsa mata bai je sashen da rana ba. Washe gari ma babu wanda ya gansu sai ran da suka cika kwana 3 ya je sashen nata shi da Rauda da rana. Hakan bai sa ta gaza tanadin na dare ba a cikin gasasshiyar kazar da ta ji kayan haɗi na ban mamaki. Aka aika masa har sashen Anne da kunun madara da ya sha zuma a ciki a wannan rana. Ita kanta Rauda ba su ƙyale ta ba. A bakin Bilkisu suka ji abin da ta fi so. Amma kasancewar guri ya ƙure aka haɗa mata zoɓo mai sauƙi aka barbaɗe da magani. Sanin Ramadan baya shan zoɓo shi kuma. Tun da Lubna ta nufi sashin Anne da abincin sai kuma zuciyar Gimbiya Sa'ada ta shiga ƙunci. Rasa me ke mata daɗi ta tana ta famar kai kawo a bedroom ɗinta. Gaba ɗaya zuciyarta na nuna mata ƙiyayya da abin da ta aikata akan ɗan da ta haifa saboda tsanar matarsa. Sai dai ƙiyayyar da take ji akan Rauda na ta ƙoƙarin danna gaskiyar da ke son bayyana kanta ga kuskuren da idonta ya rufe ta kasa fahimta. Sam Anne bata kawo komai a ranta ba. Ta haɗa kayan wajen Gimbiya Sa'ada a cikin dinner ɗin su Ramadan. Ta ya ma za ta yi tunanin za a yi amfani da uwa wajen cutar da ɗanta? Ita ba ma ta taɓa kawo ma ranta wani cikin surukan nata na bin malamai ko da akan fa ba. Ta ma shaide su akan hakan 100% don bata taɓa gani ba gaskiya. Ita kuma mutum ce da ba ta yanke hukunci akan abin da bata gani ba sam. Rauda yarinya ce mai tsarta, haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa lokacin da suka yi zaman cin abincin. Allah ta shiga ambato a zuciyarta yayin da Ramadan gashin kazar ya ruɗe sai ɗan ɗiba da cokali mai yatsu ya kai bakinsa. Yana ambaton uhum. Kallonsa ta kawai ba tare da ta iya cewa komai ba. Sai da zai kai loma ta biyu ne Allah ya ba shi ikon ambaton bismillah. Ƙaramar ajiyar zuciya ta sauke ko da ya ce su ci kazan ca ta yi ta ƙoshi. Don ita kam idan ta ce za ta yi irin cin namansa ai matsala za a samu. Bai wani ci da yawa ba ya tashi akan zai je wajen mitin idan an tashi ya zo ya ci. Amma ta tabbatar ta ci abinci idan ba haka ba ya dawo ɗura zai mata da kansa. Gimbiya Sa'ada ce ƙarshen shigowa, Ramadan ya gaida ta cike da kunyar tun safe bai koma sashinta ba. Ko da yake Annama da suke tare sai ya fito sallah take ganin sa. Ya ɗan yi mamakin yadda ta amsa masa a sake, ta kuma gaida su Anna ita ma. Kowa zaune yake a kujera har sai ya Bindo shine kaɗai zaune ƙasan lallausar kafet ɗin falon domin girmamawa ga iyayensa. Ba Ramadan ɗin kaɗai ba, hatta su fa sakewar Gimbiya Sa'ada ya ba su mamaki. Duk da suna danganta hakan da abin da ta kawo take ganin za ta ci nasara. Su dai babu ruwansu, idan Ramadan ya amince ya karɓa za su taya sa so, idan baya so kan ba za su masa dole ba.
Tun da ya musu biyayya a kan Rauda, kar su cika shiga haƙƙinsa. Bayan an buɗe taro da addu'a, Baffi ya ba ma Gimbiya Sa'ada damar faɗin abin da ta zo musu da shi kafin yau. Tunda ta fara bayani Ramadan ya ɗago a rikice yana duban mahaifiyar tasa. Fara'ar fuskarsa kuwa tuni ta ɓace. Sai dai komai bai ce ba har ta kammala. Baffi ya jinjina kansa da mai da hankalinsa ga Ramadan da ya mai da kansa ƙasa. Ramadan, ka ji abin da mahaifiyarka ta ce, tana buƙatar ka auri ɗiyar 'yar uwarta domin likita ya sanar matarka ba za ta sake haihuwa ba, saboda ciki da ta zubar a kwanaki. Ramadan da ke ta jera kalmomin inna lillahi a zuciya ya nisa da ƙyar. Abin da ma bata sani ba, ya daɗe da kammala bincike akan yadda Rauda ta sha magani. Sai dai da kamaimai wanda ya ba masu Manira maganin suka zuba mata dama yake nema ruwa a jallo. Sai gashi a cikin sauƙi ta tabbatar masa da ita ce. Domin in ba ita ce ɗin ba, ta ya ta san mahaifar Rauda za ta lalace har ta gagara haihuwa? Ramadan na da ke gefensa ta kira sunansa. Numfashi ya furzar da ɗago idanuwansa da suka kaɗa ya kalle ta. Sai kuma ya maida kansa ƙasa yana ƙoƙarin danna ɓacin ransa. Ki yi haƙuri ma, ba zan bijire ma umarninki don baki isa ba, sai dai zan yi haka ne tare da tabbatar miki wannan baƙar inuwar da yake hange min gwara ranar da kike gudar min da ita. Ban Musa miki wasu a dangin Aminatu na da tabo na ƙaddarar rayuwa ba, amma ina son ki sani wallahi Aminatu yarinya ce kamila mai addini. Sannan ta kawo min mutuncinta har gida. Idan zan faɗa miki wace ce wadda yake makallan mutuniyar kirkin a yanzu, za ki sha mamakin hakan. Ma laifin wani baya shafar wani ko a wajen Ubangiji, sannan Allah na fidda rayayye a cikin matacce, yana kuma fidda matacce a cikin rayayye. Haihuwa kuwa ta Allah ce, amma insha Allah a koda yaushe za ki iya ganin zuri'ata ba sai na auri wata ba. Dukkanin wata fara'a da ke a fuskar Gimbiya Sa'ada ta ɓace ɓat. Ba ka ganin komai sai ɗimbin ɓacin rai da azabar masifa. Ga su fa kuwa gaba ɗaya murmushi ne kwance a fuskokinsu. Ba na bijire ma Gimbiya Sa'ada da Ramadan ya ba ne, ne yabo da tabbatar da ingancin tarbiyyar Rauda da suka ji ne daga bakinsa. Wanda su sanin kansu ne Ramadan baya iya ɓoye abu in har bai masa daɗi ba zai faɗa. Haka ma idan ya yi masa zai yaba, ko da da murmushi ne. Ko ba komai hankalinsu ya sake kwanciya da yarinyar da suka jima suna kyautata mata zato. Babu wanda ya sake cewa komai har ita, sai Inna ce ta yi musu nasiha da gaba ɗaya take nufin da Gimbiya Sa'ada take. Amma sai ta haɗa kowa da kowa a ciki.
Masu sauraro, bari mu leƙa shashinmu na tallace-tallace mu karɓi wannan saƙon kafin mu ɗora da labarinmu. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai ka yi oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓar sa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Barkanmu da dawowa daga shashin tallace-tallace. Bari mu ɗora da labarinmu.
Dukkanin wata fara'a da ke a fuskar Gimbiya Sa'ada ta ɓace ɓat. Ba ka ganin komai sai ɗimbin ɓacin rai da azabar masifa. Ga su fa kuwa gaba ɗaya murmushi ne kwance a fuskokinsu.
Ba na bijire ma Gimbiya Sa'ada da Ramadan ya ba ne, na yabo da tabbatar da ingancin tarbiyyar Rauda da suka ji ne daga bakinsa. Wanda su sanin kansu ne Ramadan baya iya ɓoye abu in har bai masa daɗi ba zai faɗa. Haka ma idan ya yi masa zai yaba, ko da da murmushi ne. Ko ba komai hankalinsu ya sake kwanciya da yarinyar da suka jima suna kyautata mata zato. Babu wanda ya sake cewa komai har ita, sai Inna ce ta yi musu nasiha da gaba ɗaya take nufin da Gimbiya Sa'ada take. Amma sai ta haɗa kowa da kowa a ciki. Daga haka taron ya tashi babu wani armashi. Don ko bikin yaran gidan da suka zo tattaunawa a yau ɗin shi ma bai yiwu ba, dole aka bar sa sai wani lokacin. Don ana jiran sauran gidajen anguwar su kawo kuɗi ne. 'Yan mata kusan shida za a aurar a gidan nasu Ramadan. Ciki har da Lubna da Bilkisu kuwa, sai Sumayya, Rufai da Aisha da Ummita. Dukansu sun yi karatu, wasunsu ma na aiki. Ummi ta ce kawai take kan karatun saboda manemin nata ya takura ne yasa za a haɗa da ita, amma sa'ar Munira ce ma. Ko da yake ita kanta Munira ɗin ta isa auren, ai kawai dai dan akwai yayunta ne. Babu wata walwala Ramadan ya koma wajen Rauda don ya san ma'anar shirin mahaifiyarsa. Tuni ita har ta yi ma shirin barci, tana zaune ne a kan gadon tana assignment ɗin makarantar da aka ba su na cikin hutu. Sai dai sanye take da hijab a saman kayan barcin nata. A kallo guda ta fahimci ransa a ɓace yake, cikin dauriya ta masa sannu. Bai amsa ba, sai dai ya kwanta a gadon tare da ɗora kansa saman cinyarta bayan ya tura takardun gabanta gefe. Ke dole kin zama 'yar boko ko? Ɗan murmushi ta yi kawai don yadda ya magana kamar mai son huce haushinsa a kan bokon nata ne. Cikin son kauda masa damuwarta ta ce, "Har ka tuna min abbanmu, idan muka yi masa laifi ko ya tashi bai da ko sisi sai ya hana kowa zuwa makarantar boko ranar. Ya ringa faɗin an ma fasa bokon, daga yau ba za ku sake zuwa ba. Banda ma shegantaka irin ta Bature ya bi duk ya kanta na duniya ya hana kowa zaman lafiya. Komai ba za ka same sa yadda kake muradi ba sai ka yi wani abu shege ABCD.
Kai ni fa shi yasa ma ana kai ni ina tserowa a makaranta. Da ƙyar na haɗa sakandare ɗin ma. Abba ta dariya ta ƙwace masa har haƙoransa na bayyana baki ɗaya. Sai dai ya kai hannu yana karewa. Allah na rura Abba ɗan daru ne. Ganin yadda ya karɓi zancen ya saka Rauda da ke nata ‘yar dariyar ita ma faɗin. Tab dan ma baka san shi ba ne. Wallahi duk ran da daron Abba ya tashi gidan nan ranar kowa sai ya ji a jikinsa. Ko ruwa ka cika kofi zaka sha sai ya ce ka ƙara masa talauci kana baƙin cikin ya zama mai kuɗi. Yanzu kam sosai yake dariya. Rauda da farin ciki ya cika ta ita ma ta tura yatsunta duka a cikin gashinsa tana masa susa. Nan ta shiga bashi labarin Malam Dauda sai dai na hankali wanda ta san mutuncinsa ba zai zube a gare sa ba. Cikin amincin Allah sai gashi ƙaunar mahaifinta ta saukar masa a rai har yana jin sassaucin takaicin halayyarsa ta da da bincike ya zo da ita. Ya kamata ma mu je mu gaishe da Abba hutawa gaskiya. Cak Rauda ta dakata da susar da take masa a cikin gashi ta tsira ma kyakkyawar fuskarsa ido. Idanuwansa a lumshe suke yayin da hannayensa duka ke harɗe a ƙirjinsa yana kwance rigingine. Yanda ya nutsu zai baka tabbacin susar da take masa cikin gashi na masa daɗi. Ya buɗe linsafsin idanuwansa da suka canza launi a hankali ya zuba mata su. Gira ya ɗan ɗaga mata yana sassanyen murmushi. Ya dai na jikin yi shiru ustaziya. Hawayen da suka ɗan cika mata ido ta hiɗiye cikin ƙaƙaro murmushin ita ma ta ce, Na gode da karamcinka. An gaya miki abban naki ne ke kaɗai ban san iya yi. Yayi maganar yana dungure mata hanci da ƙoƙarin miƙewa zaune. Toilet ya shiga, ita kuma ta sauke ajiyar zuciya da hawaye lokaci guda. Wani abu mai mahimmanci na sukar ranta, ko da ya fito wanka ta yi ta kawo masa sauran namansa. Dan ɓacin ran da ya shigo da shi ta riga ta gusar da shi. Kawo masa ta yi har da kunun, ya koci abinsa ya kat sannan ya koma bayan ya yi brush. Ko da ya dawo assignment ɗin ta nuna masa inda bata gane ba. Ustaziya ki bar batun assignment ɗin nan, ni ma ina da nawa assignment ɗin mai kawo lada ma. Please ya Ramadan, da fa an koma hutu idan Allah ya kai mu za mu yi submitting. Gadon ya hawo yana ɗaura igiyar rigar barcinsa, ya zare mata hijab ɗin jikinta, sannan ya ɗauka takardar da ta rubuta question ɗin da amsar da ta rubuta daban na wanda ta gane. Yarinyar nan kanki fa na ja, ya faɗa cikin ɗage mata gira. Murmushi kawai ta yi da mai da kanta ƙasa, shi ma hankalinsa ya sake maidawa ga takardun yana faɗin.
Ai gyaran ma kaɗan ne, bayani ya shiga mata dalla darma har ma akan abin da bata tambaye sa ba. Dan shi ma ya yi kwas ɗin sanda yana jami'a. Sosai ta ji daɗin bayanin sa har tana sake zaƙulo masa wasu tambayoyin. Sai dai ta ƙi sakewa da jikinta, sai famar karewa take da hannu kamar mai jin sanyi. Tsab yana lura da ita, amma yi kamar bai gani ba. Za ta sake jeho masa wata tambayar ya turo kayan karatun nata ƙasa da jawo ta jikinsa yana faɗin: "Ke ni na gaji da aikin bautar Bature, zai ki ji wata magana." Gabanta ne ya shiga faɗuwa, sai dai ko sauraron ta bai yi ba, ya ja musu bargo ya matse ta a jikinsa yana shinshinar wuyanta da kai mata kisses. Yau ɗin ma dai kukan ta sha sosai fiye da na ranar ma. A ganin ta yau ɗin ma babu bambanci da shekaran jiya. Shi dai aikin sa lallashi da jinjina ragwantar ta. Duk da dai ya san shi ɗin ba na wasa ba ne, bayan sallar asuba ko da ya nuna sake ziyartar ta kuka ta saka mishi iya gaskiyarta. Tana roƙon shi idan ya sake mutuwa za ta yi ita dai. Ta ba shi tausayi, ta ba shi dariya kuma, amma sai ya gintse da nuna mata bai fasan zancen. Ba a haka za ta saba ba ai. Kuka sosai ta dinga yi tana yarfa hannaye kamar wata ƙaramar yarinya. Allah ne ya taimake ta Baffi ya kiransa za su yi magana, don dama shirin ofis zai yi daga Taura House can ya nufa. Ita kuma sai ƙarfe 1 za ta wuce gaida su Asabe, daga can ta zarce gida. Ba dan ya so ba, dole ya miƙe ya zuro doguwar rigar jallabiya ya fita ba tare da ya kalli Rauda da ke makure cikin labule ba tana sharar hawaye. Ganin ya fice ta faɗa toilet, wanka ta da ƙara gyara jikinta don ita dai har ga Allah zafi take ji sosai. Yau dai an yi jarumta an shiga ruwan zafi tana taraki ita kaɗai. Ko da ta fito har ta shirya ta gyara ɗakin bai dawo ba, don haka ta saka hijab ta fita gaida jama'ar gidan. Kamar koyaushe bata wani samu tarbar arziki ga Gimbiya Su'ada ba. Sai ma zage ta tas da Libna da Aina suka yi, wai kwana 3 bata zo ta gaishe da maɗin ba. Ba ta da abin faɗa don ta san ita mai laifi ce. Yau ma da taimakon Bilkisu ta baro sashin bayan ta zage Aina da Libna, duk da kuwa duk sun girme ta. Masifa ta yi ta Marauda a kan lokaci yayi da za ta ƙarfafa wa ranta ta bar zama su Libna na taka ta yanda suke so. Ko da a gaban ma ne, ma uwa ce amma su ai ƙanne ne a gare ta. Ko da sun girme ta tun da ƙannen mijinta ne. Murmushi kawai Rauda ta yi amma komai bata ce ba. Ƙin komawa ta yi fat ɗinsu duk da Anna ta ce Ramadan ya baro wajen Baffi. Suna nan a falon suna taya Anna shirya tabul, Ramadan ya fito cikin shirin ofis. Ɗanyar shadda ce golden yellow a jikinsa da ke ta maiƙo har da babbar riga. Sai dai bata cika girma ba, daidai irin ta matasan zamani da suke yayi. So mahi saurare, bari mu dakata.